A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shiya ta uku ta rundunar sojin Najeriya da ke Jos ta kafa wata kotun musamman ta soji domin gurfanar da jami'anta da suka aikata manyan laifuka. A jamhuriyar Nijar kuma hukumomin mulkin sojin ƙasar sun nemi goyon bayan hukumomin gundumomi domin yaƙi da matsalar tsaro da ake fuskanta a sassan ƙasar. Muna nan tafe da shirin yanayi da muhalli, to amma fa duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Likitan shugaba Joe Biden ya ce shugaban na Amurka mai shekaru 81 yana cikin ƙoshin lafiya kuma zai iya gudanar da ayyukansa na shugabanci kamar yadda doka ta tanada, a cewar wata sanarwa da fadar White House ta fitar. Sanarwar wacce fadar ta fitar a ranar Laraba na zuwa ne bayan da Biden ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba a kowace shekara, a kuma daidai lokacin da wasu ke ikirarin yana da matsalar mantuwa.
He passes a cognitive test every day, every day, as he moves from one topic to another topic, understanding topics.
Likitan na Biden ya kara da cewa binciken da ya gudanar ya nuna shugaban na Amurka ba shi da wata sabuwar damuwa game da lafiyarsa. A ranar Laraba Biden ya je asibitin soji na Walter Reed a nan birnin Washington DC don duba lafiyarsa. Wannan shine karo na uku da yake zuwa likita ya duba shi tun bayan da ya hau karagar mulki, yayin da wasu ke nuna damuwa kan yawan shekarunsa duba da cewa yana neman wa'adi na biyu. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce hare-haren Isra'ila sun kashe akalla mutane 104 tare da raunata wasu ɗaruruwa a daidai lokacin da wani gungun Falasɗinawa ke jiran agajin jin kai a birnin Gaza. Lamarin ya faru ne a unguwar Alnabusi da ke yammacin birnin. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce mutane da dama ne suka jikkata sakamakon turmutsitsi yayin da jama'a ke ƙoƙarin ɗaukar kayan agaji daga manyan motoci a lokacin da kayan suka isa arewacin Gaza. Rundunar ta ƙara da cewa tana bincike a kan lamarin. A gefe guda kuma, dakarun tsaron Isra'ila sun bayar da rahoton cewa sun kai wani samami ta ƙasa a arewacin Gaza da kuma hare-hare ta sama a yankin Khan Yunis da ke kudancin yankin. A safiyar yau Alhamis, ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce adadin Falasɗinawa da aka kashe a hare-haren Isra'ila ya haura zuwa akalla 30,035, yayin da wasu 70,457 suka jikkata. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi ƙasashen yammaci kan abin da zai biyo baya idan har suka tura dakarunsu zuwa Ukraine. Yana mai cewa ƙasarsa tana da makaman da za su kai hare-hare a yankunan ƙasashe na yammaci. A farkon makon nan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce duk da cewa babu wani shiri na tura sojojin ƙasashe zuwa Ukraine, amma akwai yiwuwar aukuwar hakan. Macron ya faɗa wa manema labarai cewa babu wata matsaya da aka cimma ta tura wani jami'i zuwa Ukraine, amma bisa yadda al'amura ka iya canzawa akwai duba yiwuwar hakan. Ƙasashen nahiyar Turai da dama sun soki wannan shawara ta Macron kamar yadda ita ma Amurka ta yi. A halin da ake ciki, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a ranar Laraba cewa makomar nahiyar Turai na ƙoƙarin komawa hannun mamayar da Rasha ta yi wa ƙasarsa. Alƙalai a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC sun yarda da hukuncin biyan diyyar sama da euro miliyan 52, kwatankwacin dala Amurka miliyan 56, ga dubban mutane da ƙungiyar 'yan tawayen Uganda ta Lord Resistance Army ta azabtar. Kusan mutane 50,000 wannan umarnin na kotun ta ICC ya shafa, kuma sun hada da tsofaffi, yaran da aka bautar da su ta hanyar tilasta musu shiga aikin soja, da yaran da aka haifa sakamakon fyaɗe, da kuma matan da aka tilasta musu suka samu juna biyu. An sami Dominic Ongwen da laifuka 61 shekaru 3 da suka gabata, waɗanda suka hada da kisan kai, fyaɗe, auren dole da tilasta wa yara aikin soja a shekarar 2002 zuwa 2005.
Wani kwamitin ɗaukaka ƙara na kotun ta ICC ya amince da hukuncin ɗaurin shekaru 25 a ƙarshen shekarar 2022, inda ya kafa matakin neman biyan diyya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gwamnatin Taliban a Afghanistan da ta gaggauta dakatar da aiwatar da hukuncin kisa da bulala da ake yi wa mutane da aka samu da laifin kisan kai da sauran laifuka. Wannan Allah wadai na majalisar na zuwa ne a daidai lokacin da mahukuntan Taliban suka kashe wasu mutane uku ta hanyar harbin bindiga a filayen wasanni na ƙasar ta Afghanistan a cikin garuruwa da dama a cikin makon da ya gabata a gaban ɗaruruwan 'yan kallo. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba, ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Geneva ya ce yayi matuƙar kaɗuwa da yadda ake aiwatar da hukuncin kisa a bainar jama'a, tare da bayyana su a matsayin wani nau'i na rashin tausayi da rashin mutunta ɗan adam da wulaƙanta hukunci. Ƙungiyar Taliban ta fito fili ta zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane biyar da aka same su da laifin kisa tun bayan da suka ƙwace iko a Afghanistan a watan Agustan shekarar 2021. Sannan kuma sun yi bulala ga ɗaruruwan mutane da suka hada da mata saboda aikata laifuffuka kamar sata, fashi da kuma lalata.
A gaida Zara Aminu Fage da aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. A Najeriya, shiya ta uku ta rundunar sojin ƙasar da ke Jos ta kaddamar da wata kotun musamman ta soji domin hukunta jami'anta, wato jami'anta kusan 17 da suka aikata manyan laifuka iri daban-daban. Wakiliyarmu Zainab Babaji na ɗauke da ƙarin bayani.
Waɗanda aka gurfanar a gaban kotun sojin sun hada da wani jami'i mai babban mukami guda ɗaya da sauran sojoji 16 da ake zargin su da aikata kisa, safarar makamai da sauran manyan laifuka. Da yake kaddamar da kotun a shalkwatar runduna ta uku Maxwell Khobe da ke Jos, shugaban kotun sojin Brigadier Janar Liafis Bello ya jaddada muhimmancin yin da'a, yin biyayya ga tsarin mulki da kwarewar aiki a tsakanin sojin Najeriya.
All stakeholders must strive to maintain professionalism in order to achieve the common goal of unhindered justice and fairness to everybody.
Brigadier Janar Bello ya ce kotun za ta yi adalci wajen tabbatar da dukkan waɗanda ke da ruwa da tsaki sun bi ka'ida wajen yin hukunci da adalci ga kowa. Al'ummar jihar Plateau sun yi na'am da matakin da rundunar sojin ta ɗauka. Shugaban ƙungiyar da ke samar wa 'yan adam 'yanci mai suna Yava, Comrade Pokim Jacob Choji, ya ce dama can jama'a a wasu lokatai na kokawa da wasu gurɓatattun jami'an tsaro.
Akwai lokacai da yawa da ana dinga cewa ai jama'an tsaro suna haɗa kai baki da masu miyagu da ba kyau domin a gan cewa an ci amanan al'umma. Ba wai jama'an tsaro ne kawai na sojoji ba, har da na su police da saura da ana zarge cewa wai suna yin wannan. To yau da aka gan cewa an fara ɗaukar mataki, in har kana da wani magana da akan cewa wai soja ko police ya yi kaza, za a iya aje a kai kara, don an sani cewa in an kai kara akwai mataki. A ɗayan ɓangaren kuma, sun sojojin da suke wannan aiki sun sani cewa yanzu dai ba wai in ka yi abu sai ka gudu da shi sai a tafi kawai kaman ba doka a kasa ba. Tunda an fara sa musu ido, su ma yanzu in sun je idar da aikin su, su idar da shi akan ka'idodin aikin da ya kamata su yi.
Shi ma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah karamar hukumar Mangu a jihar Filato, Yahaya Bello Shanono, ya ce sun yaba da matakin gurfanar da sojojin a gaban kotu.
Wannan tsarin da aka ɗauka, a gaskiya ne ina ga an ɗauki mataki wanda zai taimaka duka ɓangarorin biyu. Misali, mu kaddara ko a ɓangaren Fulani, in muna da korafi a kansu, sai muka gani gwamnati ta ɗauki mataki a ɓangaren soja, an sa doka wanda in soja ma ya Ɗauki doka, akwai kotun da aka sa musamman domin sojoji. Gaskiya a ɗauka wannan matakin zai taimaka ƙwarai da gaskiya.
Tun farko alkalin kotun sojin Manjo Nasir Abdullahi ya ce gurfanar da waɗanda ake zargin na nuni da cewa runduna ta uku ba da wasa take ba wajen yin adalci ba tare da la'akari da matsayin jami'i ba.
One of the aims of court martial is to achieve timely and quick dispensation of justice.
Kotun ta ɗage sauraron ƙararrakin ne zuwa ranar 6 ga watan Maris. A halin da ake ciki kuma, wasu jami'an sojin na runduna ta uku da ke Jos sun sami karramawa daga rundunar bayan sun ƙi amincewa da karɓar kuɗi na rashawa har naira 1,500,000 daga hannun wasu da suka kama da satar shanu guda 30 na wani mai suna Shehu Umar daga Mangu. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To a gaida Zainab Babaji. Idan muka koma ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta nemi haɗin kai da goyon bayan ƙananan hukumomi na gundumomin ƙasar su 265 domin tunkarar ƙalubalen tsaro da ke ci gaba da addabar wasu yankunan ƙasar. Daga Difa ga rahoton wakilinmu Haru Sule Rashidu.
A jamhuriyar Nijar, magadan garuruwa 265 ne suka kawo ƙarshen babban zaman taron su na ƙasa da ya kwashe tsawon kwanaki 3 ana yin shi, da kuma shine karo na 10 da ƙasar ta Nijar ta saba yi a duk shekara a wani mataki na shimfiɗa ire-iren ayyukan da ƙasa ke buƙata. To sai taron na magada garuruwan na wannan shekara ya zo daidai lokacin da ƙasar ta Nijar ta fuskanci yanayi na juyin mulki daga sojojin ƙasar, inda daga bisani gwamnatin ƙasar ta Nijar ta umarci da dukkanin magadan garuruwan ƙasar ta Nijar da su ba da tasu gudunmuwa don tabbatar da tsaro mai inganci ga al'ummar ƙasar ta Nijar. Ministan harkokin cikin gida na jamhuriyar ta Nijar, Brigadier General Muhammad Tumba, a ƙarshen zaman taron ya halarci jihar Diffa da ke zama ɗaya daga cikin jihohin ƙasar ta Nijar da ke fama da matsalar tsaro, ya yi ƙarin bayani a gaban manema labarai.
A kawo ma jami'an tsaro goyon bayan da ya kamata don haraka ta tsaro wannan a ciwo kan shi. Difa da na santa kullum wajen almuru ne, sai ka gani a ce ga Boko Haram an gane su ga shiga, ga Boko Haram an gane su Kareto, ga sunan zuke. To shine President Abdulrahman Tiani yake shi ya ɗauki niyya ya sake wanga hali. Waɗanga Turawa ba su ko ina ba, duka yawancinsu suna nan kusa. Maza a ɗauki matakai ka a ba su dama su zo su zamna.
To sai dai daga bisani a ƙarshen zaman taron, sashen Hausa na Muryar Amurka ya zanta da waɗansu magadan garuruwan da suka halarci babban zaman taron na ƙasa wanda ya gudana a jihar Diffa. Sun bayyana ire-iren gudumar da suke ganin za su iya baiwa gwamnatin ƙasar, musamman ma ta fannin tsaro da ma neman incin kan ƙasar don ciyar da ƙasar zuwa mataki na gaba.
Abbas Yakuba, ni ne mayor na commune na Karma, Region Tilaberi. Oh, shi ne harkar tsaro, lalle mun yi magana bisan shi. Kun san problem tsaro cikin commune ne ke yi, cikin kauye. Don wannan kuma akwai kwamite da mun kasa muna duba wannan magana. Insha Allah za mu kawo gudunmawa saboda ka iso a kai hari. Insha Allah muna tamani rashin tsaro wannan zai zama tsohon labari.
Madam Salai Lantana Muhammadu, merkin kominikin Bengu can jihar Dosso. Insha Allah gudunmuwa da muke kwata da mu da al'umma, muna fata ne da mu kama bisa kan tsaron ƙasa wanda ana nan ga ciyo kanshi, amma har yanzu da saura.
Ni ne Alhaji Abdulrahim Balarabe, magajin garin Damagaram. Karin da muke ciki, mun huta daga ƙungiya ta sai yawo, kuma menene wato ta mu ta gaba? A shi shugaban kasa abin da ya sa a cikin kanshi wato shine wato yancin ƙasar nan gaba ɗaya ta kowane fanni. A dinga ganin Nijar yau ita ce ƙasa wadda take haskawa a cikin nahiyar mu ta Afirka.
Abdulrahman Mauli, magajin gari ne na Arlita cikin jiha ta Agadas. Mun yi lissahi bisa gwargwadon abin da ke gare mu a cikin ƙasar tamu. Wacce hanya za mu bi al'umman nan ta kwan lahiya ta tashi lahiya shine na farko. Na biyu, a tahila kwal yadda ya kamata. Na uku, a samu isasshen magani.
Wannan zaman taron dai na magadan garuruwan ƙasar ta Nijar ya samu wakilcin ƙasashen Burkina Faso, Mali da ƙasar Chadi. A ƙarshen muhimman batutuwan da zaman taron ya nazari a kansa, an cimma matsayar ƙara amfani da sabbin dabarun tsawara matakan tsaro don tabbatar da tsaro mai inganci a ƙasar ta Nijar da ma sauran waɗannan ƙasashe da ke mulkin soja a yanzu haka. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haru Sule Rashidu. To ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba, wato yanayi da muhalli.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da sake kasancewa da wani sabon shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka.
Wannan makon shirin yanayi zai taɓo batun ƙalubalolin sauyin yanayi da mata suke fuskanta.
Koyaushe zaki iska kashi da yawa na mata sun fita daji suna yi wa itace saboda ƙuna.
Yunkurin gwamnatin Najeriya na daƙile matsalolin sauyin yanayi.
Dabarar da ainihin majalisar mu ta ɗauka shine irin jawo waɗanda suke da cikakken sani akan wannan fanni da yin haɗin gwiwa da ƙungiyoyi.
Da kuma matakan samar da makamashi mai tsafta ga al'ummar Najeriya.
An fara ƙudurin na samarwa unguwanni ko wasu ma'aikatan ne musamman, sun fara da asibitoci da wasu makarantu. An gabatar da irin wannan a jami'ar Kano, an yi a asibitin Abuja.
Sunana Aisha Mu'azu. Madalla. Tabbatar da cewa mata sun kasance cikin ƙoshin lafiya baya ga fahimtar al'amuran da suke janyo sauyin yanayi ya kasance cikin manufofin da yasa aka kafa cibiyar jinsi da al'amuran sauyin yanayi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. A cewar Dr. Murtala Abubakar Gada, shugaban cibiyar na farko, a ci gaba da tattaunawar da na yi da shi akan cibiyar da ke bibiyar lamuran sauyin yanayi da suka shafi mata da kuma hanyoyin samo maslaha ga waɗannan matsaloli.
Akwai matsaloli da ire-iren wasu santoci masu kama da ita a wasu jami'o'i da kuma wasu wurare suke fuskanta. Dole sai mun gano su wane ne abokanin tafiya waɗanda za mu iya haɗa gwiwa da su domin cimma nasarar abubuwan da take ƙoƙarin ta yi. Gaskiya ga yanzu kusan sanin kowa ne cewa mata a arewacin Najeriya an bar mu a baya ta fannoni da dama, sana'o'i, harka ayyuka aida na gwamnati da kasuwanci. Kusan an bar mu a baya sosai. To gaskiya wannan santa tana da ƙudurin ta yi bincike ta ga wani irin gibi ne tsakanin jinsuna maza, mata, sannan menene ya kamata a ce an yi domin magance irin waɗannan matsaloli. Na biyu, kusan mata sun ƙunshi kashi mafi yawa waɗanda suke amfani da albarkatun ƙasa. To da yawa zaki iske matsalolin da ake fuskanta na canjin yanayi ya samo asali ne na yadda muke amfani da su waɗannan albarkatun ƙasa ba tare da la'akari da illar da abin yake haifarwa ga muhalli ba. Koyaushe zaki iska kashi da yawa na mata sun fita daji suna yi wa itace saboda ƙuna. Idan suka je ba su bambanta wani icce ya kamata a kace, wane ne bai kamata a yanke ba. Dai da sun samu abin da za su zo su ƙuna, ba ruwansu, haka za su kwaso su zo da shi. So a gaskiya duk irin waɗannan ishu na faɗakarwa da kuma sanar da su illa na irin waɗannan abubuwan da suke yi ga shi muhallin yana cikin abin da ita wannan santa ɗin ta samu gaba. To kusan ayyukan ita wannan santa ɗin za su ta'allaka ne ga yanzu ya harka wayar da kai na al'umma, jinsuna, yara da dai sauran al'umma waɗanda suke especially nan ɓangaren namu, waɗanda ba su da wannan wayewar, ba su da wannan ilimin mafi yawa, ko kuma ko sun san shi kila ba su da hanyar da za su bi su magance wannan matsalolin.
To wannan kenan. Shi kuma shugaban majalisar sauyin yanayi ta Najeriya, Dr. Muhammad Salisu Dahiru, a wani gutsire na hirar da shirin sauyin yanayi a makon da ya gabata, ya ce cimma nasara akan sabbin matakai da gwamnati ke ɗauka na buƙatar dabaru da za su taimaka ga fahimtar ayyukan da gwamnati ta sa a gaba.
Alal hakika, duk wani abu da za a yi shi idan sabo ne zai buƙaci wayarwa jama'a kai, sa'an nan kuma zai buƙaci tallafawa ta hanyoyi da yawa, domin wasu ma sai an koya musu wasu darussa domin su zama ƙwararru a wannan hanya. Dabarar da ainihin majalisar mu ta ɗauka shine irin wannan mataki da muka ɗauka na jawo waɗanda suke da cikakken sani akan wannan fanni da yin haɗin gwiwa da ƙungiyoyi.